Wato ƙasar Iran ta yi winning akan ƙasar Amerika da kuma ƙasar Yahuda, ƙasar Isra'ila. Wato a yanzu halin da ake ciki, wato ƙasar Amerika ta janye kaiwa ƙasar Iran hari duba da irin yanayin abubuwan da yake faruwa. Wato Allah ne ya rage, Allah ne ya kaɗan ƙiris ba a kai wannan wato harin ba. Domin kuwa ƙasar Amerika har ta wato taho da aircraft carrier nata, ta taho da shi zuwa wasu yankunan wanda za ta iya kawo hari daga can wanda za ta yi amfani da shi. Ita kuwa ƙasar Iran tuni ta riga da ta gama shishshirya wato air defense nata, ta gama shirin kare kanta, sannan kuma ta gama shirin wato ɗaukar matakin mayar da martani akan gurare da dama na ƙasar Amerika. Wanda musamman ƙasar Iran ta fito ta yi martani, sannan ta ce dukkan ƙasar da ta yadda aka kai mata hari ta ƙasar ta, to fa za ta mayarwa da wannan ƙasar hari. Wanda wato akwai wato sansanonin sojojin Amerika a ƙasashen Larabawa a nan Gabas ta Tsakiya, wanda ƙasar Iran ta ce gabaki ɗaya za ta tashe su. Wannan sansanonin akwai su a ƙasar wato Saudiya, sannan akwai su a Dubai, sannan kuma ga su nan dai a wato gurare da dama. Wanda shi na ga shugaban ƙasar Amerika har ya ba da dama cewar dukkan wasu sojoji na wato da suke sansanonin Gabas ta Tsakiya wato su janye daga wannan guraren. Haka zalika wato 'yan ƙasar Amerika da suke ƙasar Iran wato su gaggawar ficewa. Na ga ƙasashe da dama haka su India, su yi wato Turkiya, duka sun bayyana cewar 'yan ƙasashen su su fice daga wannan ƙasar, wanda wato Allah ne ya yi ba a kai wannan harin ba. Kaɗan ya rage wato abin da ya faru ba a kai wannan harin ba. Wato ƙasar Iran dai ita ta gama shiryawa yaƙin, wanda mun gani shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu, wato jiragensa na yaƙi, jiragensa wanda suke ɗaukar sa, wanda aka ɗebe su daga ƙasar Isra'ila aka kai su wani yankin ka tare da shi shugaban ƙasar, kamar yadda aka yi na wato yaƙin kwana 12 da ƙasar Isra'ila, wanda aka ɗebe jiragen aka kai su wasu gurare na sirri aka ɓoye su. Shi ma kuma shugaban ƙasar wato Isra'ilan wato ya yi wato gwajin makamai, wanda shi ma a halin lokaci, a halin yanzu, ko in ce a yanayin da ake ciki, shi ma a shirye yake, domin kuwa ƙasar Iran ta ce shi fa wato matuƙar ƙasar Amerika ta kai musu hari, to fa ƙasar wato Isra'ila za ta kwashi kashinta a hannu, domin kuwa wato ita za ta biya babban bashin. Wanda mun gani kuma wato ƙasar Isra'ila ta yi gwaje-gwajen makamanta, ta shirya ita ma, wanda matuƙar wato aka ce ƙasar Amerika ta kai hari ƙasar Iran, to fa wato ƙasashen da suke kusa da Iran ko kuma ƙasashe na tsakiya wato ba za su bari ƙasar Isra'ila ta kai wa ƙasar Iran hari ba, saboda wato su ma dole abin zai shafe su. Za a haddasa wani irin mummunan yaƙi ne a Gabas ta Tsakiyar nan, domin kuwa ƙasar Turkiyya ba za ta bari a yi amfani da sararin samaniyar ta ba, haka ƙasar wato Amerika, haka ƙasar wato Saudiya da wato Dubai, duka ba za su bari a yi amfani da sararin samaniyar su ba. Matuƙar kuwa aka yi amfani da wato wani abu wanda ya karya dokoki, to fa za su mayar da martani. Wanda ƙasar Iran ta yi nasara akan ƙasar wato Amerika, wanda wato mun ga ministan harkokin wajen ƙasar Iran wato Abbas Araghchi ya tattauna da wato wani gidan talabijin na wato ƙasar Iran ɗin, wanda na Isra'ila ne, abinda Isra'ila take so da Amerika su suke wallafa. Wanda shi wannan ministan harkokin wajen ƙasar Iran ɗin Abbas Araghchi ya je an masa tambaya, an ce wato an ce ana kashe 'yan zanga-zanga, an kashe 'yan zanga-zanga sama da 1,000 ko kuma 1,000 da 'yan hayaniya a kai. Ya ce sam sam bai san da wannan labarin ba. Haka zalika ƙasar Iran ba ta san da wannan labarin ba, kawai ƙasar Isra'ila ce take haɗa wato irin waɗannan bidiyon take tura. Wanda ya bayyana cewar ya san dai an kashe jami'an ma'aikatan tsaro na ƙasar Iran ɗin sama da guda 100. Haka zalika ya ce wato an kashe 'yan zanga-zanga, wato civilian kenan, an kashe su ma sama da guda 100, amma dai batun wai an kashe mutane 'yan zanga-zanga sama da 1,000 duka ƙarya ne. Nan aka yi mar tambaya akan cewar to ya batun rataye mutanen da aka ce za a rataye, wato waɗanda aka kama a zanga-zanga, inda ya bayyana cewar shi batun rataya ma sai da ya zo gidan jaridar na, sai da ya zo gidan talabijin ɗin nan, sannan wato ya ji maganar za a yi rataya, domin kuwa ba su san da wata rataya ba, babu wanda za a rataye. Wato bayan wannan maganar ne ya ci gaba da magana yake cewar ƙasar Iran a yanzu haka ba ta buƙatar yaƙi, kuma ba wai tana son yaƙin ba ne, amma kuma ba wai idan aka kawo mata hari za ta tsaya ba ne. Ya bayyana cewar wato ƙasar Iran ba ta son yaƙi, amma kuma idan yaƙin ya zo ya same ta, to fa za a ci gaba da fafata, domin kuwa ƙasar Iran a shirye suke domin mayar da martani kuma domin kare kansu. Inda ya bayyana hakan a wato gidan wannan wato talabijin ɗin. To bayan nan sai shugaban ƙasar Amerika ya ga wannan abubuwan da suka faru, ya ga tattaunawar da aka yi da shi Abbas Araghchi, wato sai ya bayyana ce shugaban ƙasar Amerika ya bayyana cewar a yau sai ya bayyana cewar ya fahimci cewar wato ƙasar Iran ba ta kashe 'Yan zanga-zanga, ya fahimci cewar wato ba a kashe 'yan zanga-zanga, sannan kuma wato ƙasar Iran ba za ta rataye wasu mutanen ba. To don haka ya janye daga wato kaiwa ƙasar Iran ɗin hari, wanda mun gani ƙasashen Larabawa, ƙasar Turkiyya da kuma ƙasar Dubai da kuma ƙasar Saudiya sun yi iya bakin ƙoƙarin su wajen dakatar da wannan harin na ƙasar Amerika, musamman ma ƙasar Turkiyya. Ƙasar Turkiyya ta yi ƙoƙari, ta taka muhimmiyar rawa sosai wajen wato daƙile wannan hari da shugaban ƙasar Amerika yake cewa zai, domin kuwa 'yan kwanakin nan wato ana ganin ministan harkokin wajen ƙasar wato Iran ɗin Abbas Araghchi da kuma ministan harkokin wato ƙasar Turkiyya suna yawan tattaunawa. To duka ba dan komai bane, saboda a san yadda za a yi a wato dakatar da shugaban ƙasar Amerika. Matukar ya ce zai kai hari fa ƙasar Iran, to fa zai janyo wato yaƙe-yaƙe, ya ƙara wato dugunzuma a Gabas ta Tsakiya, zai janyo abubuwa su rincaɓe. Wannan tabbas ƙasashen nan wato Qatar da wato ƙasar Turkiya da kuma ƙasar Saudiya da kuma wato ƙasar wato Dubai sun taka muhimmiyar rawa wajen daƙile, saboda wato ƙasar Saudiya ƙarar ta fito ta bayyana cewar ba ita bata amince a yi amfani da wato sararin samaniyar ta wato a kai hari ƙasar wato Iran ba. Haka zalika ita ma ƙasar Dubai ta bayyana cewar bata yadda a yi amfani da sansanonin sojojin na Amerika da suke ƙasar ta ba a kai wa ƙasar Iran hari, na haka kuma bata yadda a yi amfani da sararin samaniyar ta ba. Duka waɗannan ƙasashen sun yi iya bakin ƙoƙarin su wajen wato dakatar da wannan yaƙin, wanda kuma shugaban ƙasar Amerika ya fahimta, sannan kuma ya gane cewar tabbas ƙasar Iran fa ba wai ƙasa ce wacce wato za a yi irin wato za a yi mata barazana ba, saboda ƙasar Iran ɗan wannan abubuwan da aka yi, wato ƙasar Iran ta nuna ita ce ƙasa ɗaya tilo wacce za ta iya ja da ƙasar Amerika duk faɗin duniyar nan. Wato tun bayan yaƙin duniya na biyu da aka yi, babu wata ƙasa da ta isa, ko kuma ce babu wata ƙasa da ta tunkari ƙasar Amerika gadan-gadan da yaƙi idan ba ƙasar Iran ba. Babu wata ƙasa da ta bayyana cewar za ta yi yaƙi gadan-gadan da Amerika idan ba Iran ba. Ƙasar Iran ta zama ƙasa ta farko ɗaya tamkar da dubu. Wato wallahi jiya duk tunani na jiya da daddare sai wato ƙasar Amerika ta kai wannan harin. Wannan ni baccin da ne ba bacci ne ma da yawa ba, duka dai wato na ɗan irin razana ɗina wato ƙasar Amerika za ta kai hari ƙasar Iran, duk da dai na san wato babu abin da zai faru. Wato dakarun Allah, wato mutanen ƙasar Iran a shirye suke domin sun shirya kayan kariyar sararin samaniya da kuma kayan mayar da martani. Wanda alhamdulillah kuma wato a yanzu wato kuma ya ɗan tsaya, an samu ɗan ƙwarya ƙwaryar wato samun daidaito. Amma fa ƙasar Amerika ba wai ta janye ga baki ɗaya bane, kawai dai a dai wannan lokacin ƙasar Amerika ta ɗan dakata. Haka zalika na ga wato ƙasar Iran sun bayyana cewar ba za su saki jiki da ƙasar Amerika ba, a koda yaushe a shirye suke domin wato mayar da martani a duk lokacin da ƙasar wato Amerika ta kawo musu hari. Haka zalika suna nan a shirye domin kare kansu a dukkan wani irin yanayi na da ƙasar Amerika za ta kawo hari. To dai wato abubuwan da suke ɗan faruwa kenan, na ce to ya kamata in kawo muku wannan labarin domin ku san me yake faruwa. Allah ya sa mu dace.